Yaya shekara ta 2007. Abin Allah, budurwa da jika. Abin Allah na annabi ne. Abin aro baya ado. Abin aro bai rufe katara. Abin ba zai yiwu ba auren mage da bera. Abin ba'a ne an ce da kare mai sunan maza. Abin banza hanci ba kafa. Abin biki na biki ne. Abin cikin kwai ya fi kwai daɗi. Abin da aka gasa shi ya ga wuta. Abin da aka shuka shi yake tsira. Abin da Allah ya yi annabi sai ceto. Abin da babba ya gani daga zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai linkaye shi ba. Abin da baki ya ɗaura, hannu bai iya kwancewa. Abin da dama ta jure, hagu ba ta jure ba. Abin da kamar wuya, gurguwa da aure nesa. Abin da ke ga amarya shi takan ba ango. Abin da ke gidan sarki akwai shi a kasuwa. Abin da kunya uwar ya ta cinye suruki ran aure. Abin da mutum ya shuka shi zai girba. Abin da ruwan zafi ya dafa, in aka haƙura ruwan sanyi ma ya dafa. Abin da wancan ya ce shi na ce, kirarin mai tsoro. Abin da ya baka tsoro wataran shi zai baka tausayi. Abin da ya ci duma baya barin awai. Abin da ya ci ungulu baya barin shaho. Abin da ya dami mutum da shi yake mafarki. Abin da ya kewaye gida, gidan zai shiga. Abin da ya kora bera wuta ya fi wuta zafi. Abin da ya taɓa hanci, ido sai ya yi ruwa. Abin da ya zo shi ake yayi. Abin daga Allah yake, matar takaba ta yi ciki. Abin dariya, yara sun tsinci haƙori. Abin duniya menene, kaza ta jawo muzuru kwanan gida. Abin duniya menene, sarkin fawa da kyautar ƙaho. Abin faɗa na mai baki ne. Abin majinyaci na mai magani ne. Abin mamaki, ciyawa da cin doki. Abin mamaki, kare da tallar tsire. Abin mamaki, kurege da faɗawa zomo daɗin ƙanzo. Abin mutum abin wasansa. Abin na yi ne an biya wa zawara hajji. Abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Abin sai ido, bebiya ta auri makaɗi. Abin shanya ba a hana rana. Abin su na 'yan dangi bare ina ruwanka. Abin tsana, amarya a kan kare. Abin tsoro, kura a rumbu. Abin wani da wuya, nemi naka. Abin wani bai wa wani magani. Inda aka samu Ɗan Yaya BM shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto, Makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Ƙarfafawa: sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna ƙararrawa. Ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.